A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamsuna hadisan lil madaris al islamiyyati al ibtida'iyya, ajzul awwal. A wannan shine kamsuna hadis, wannan shine ci gaba na 21 zuwa na 30 da ikon Allah. A hadisin mu na gaba shine al hadisul hadi wal 20, hadisi ne na 21. Ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, La yamshi ahadukum fi na'alin wahidin, kada ɗayanku ya yi tafiya da takalmi ƙwaya ɗaya. Rawahul Bukhari wa Muslim. Bukhari da Muslim ne suka rawaito mana wannan hadisin. To jama'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yana tsawatar mana, yana mana kuma hani dangane da tafiya da annal, takalmi ƙwaya ɗaya. Ana son kana tafiya in takalminka Allah ya sa ya tsinke ƙwaya ɗayan, ƙwaya ɗaya ma ana so ka cire shi ka riƙe shi a hannu ka tafi ba tare ba takalmi, ya fi ma sauƙi da ka tafi da takalmi ɗaya, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani da tafiya da takalmi ƙwaya ɗaya. To jama'a, da Allah sai mu yi ƙoƙari mu bi umarnin manzanmu mai tsira da aminci, saboda bin shi shine dacewa a gare mu. Bujirce mar da fajirce mar kuma shine zai kasance mana matsala a nan duniya da kuma can lahira. Allah kuma ya tsare mu da haka ɗin. Allah ya sa mu dace. Sai kuma hadisinmu na gaba wanda yake zuwa shine hadisi na gaba, al-hadisu thani wal 20, hadisi ne na 22. Ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, izan ta'ala ahadukum, idan ɗayanku zai sa takalmi, ma'ana ka taho kana da niyyar ka saka takalmi a ƙafarka, falyabda'a bil yamini, ya fara saka ƙafar dama. Kaga wannan shi ma sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in zai sa takalmi yana farawa ne da saka ƙafar dama. Ana son za ka sa takalmi ka fara sa ƙafar dama, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa iza naza'a, idan kuma za ka cire takalmin, ka gama uzurinka, ka gama zuwa inda za ka je, za ka cire takalmin a ƙafanka, falyabda'a bishimal, ya ce ka fara cire ƙafar hagu. Wannan shine sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In zai sa takalmi yana farawa da ƙafar dama, in kuma zai cire da ikon Allah yana fara cirewa da ƙafar hagu. Rawahul Bukhari wa Muslim. Bukhari da Muslim ne suka rawaito mana wannan hadisin. To jama'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dai a koda yaushe so ake ka dinga bin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da kaga yayi ko ya ce a yi, to yana da kyau a ce duk wani musulmi nagari ya riƙe wannan abin, saboda manzon Allah ya ce man tamassaka bi sunnati, ya ce dakal janna. Kaga wanda fa ya riko da sunna zai shiga gidan aljanna. To kaga jama'a, sai mai da hankali mu riko da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu dinga saka kafar dama mu kuma ƙare da cire kafar hagu. Sai hadisin mu na gaba. Hadisin mu na gaba shine al hadisu salisu wal 20, hadisi ne na 23. Ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, man aɗa'ani da aljanna, duk wanda ya bi ni zai shiga gidan aljanna. Ma'ana duk wanda ya mar biyayya zai shiga gidan aljanna. Duk wanda ya biyayya a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk abin da ya ce ka yi kana aikatawa, kana ƙoƙarin mastada a gwargwadon ikonka kana yi, da kuma duk abin da ya hane ka ya ma annahayu a kan shi, to kana ƙoƙari kaga ka guje wannan abin gwargwadon ikonka. To ya ce in Allah ya da dakala janna, ka ma shiga gidan aljanna insha Allahu.
To Allah ya sa mu a cikin wannan ni'ima ta aljanna, ya kuma kare mu daga azaba ta wannan wuta. Saboda ba wanda in dai musulmi ne insha Allah baya son gidan aljanna, kuma ba wanda in dai musulmi ne baya tsoron Allah kare shi daga wuta. To dalilin wannan sai mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da biyayya da da'a da tarbiyya da kuma nutsuwa. Duk abin da ya ce da hankalta, duk abin da ya ce mu yi mu yi, wanda ya ce mu bari mu bari, shine mana da'a ne. Duk wanda ya mun biyayya ya mun da'a, to da kala jannata zai shiga aljanna. Allah kuma ya sama gidan aljanna din. Rawahul Bukhari, Bukhari ne ya rawaito mana wannan hadisin. Jama'a da Allah sai ya ƙoƙari bin manzon Allah shine bin Allah. Saboda idan baka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba fa, to Allah ma zamanin baka bi shi ba kenan. Saboda ma'ana wadi'ullaha wadi'ur rasul. Wannan shine. Sai hadisin mu na gaba. Al hadisul rabi'u wal 20, hadisi ne na 24. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, salatul jama'ati, sallar jam'i, yana nufin sallar da za a haɗu mutum sama da uku su yi jam'i su yi sallah. To wannan sallar jama'a ɗin nan, sallar jam'i ɗin nan, tafdalu min salatil fardhi, tafdalu min salatil fardhi, ta fi sallar mutum ɗaya, ta fi sallar mutum ɗaya. Da me ta fita? Bi 27 darajatan, da daraja 27. To kaga jama'a sai a tsaya mai da hankali, a kula da addini, a kula kuma da sallar jam'i. Saboda sallar jam'i sallah ce wanda take da falala da daraja da lada, wanda kuma Allah yana son haka, manzon Allah shi ma yana son haka. Kuma yin sallah a cikin jam'i yana ɗaya daga cikin man ani ɗin, duk wanda ya bi ni zai shiga gidan aljanna. To kaga wannan ma sai ƙoƙari a riƙe wannan da kyau da kyau. Mu duba darajar da za a ba a wanda ya yi sallah ƙwaya ɗaya a shi kaɗai da wanda ya sallah cikin jam'i. Tsakaninsu akwai daraja 27, tsakaninsu ya fi shi da daraja 27. To kaga sai mu gane sallah cikin jama'a abu ne mai kyau. Kuma kada mu manta fa, daraja daban take da lada. Idan aka ce Allah ya baka daraja kaza, to fa ba wai lada kaza ba, lada irge ne ƙwaya ɗaya ɗaya. To daraja kuma za a iya a baka gidan aljanna hawa ɗaya, hawa biyu, hawa uku, har hawa 70, 27. Kaga bambanci yake kenan. Rawahul Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim suka rawaito mana wannan hadisin. Sai kuma hadisin mu na gaba, al hadisul khamis wal 20, hadisi ne na 25. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, afdalul a'mal, mafificin ayyuka, mafificin ayyuka, as-salatu fi awwali waqtiha, sallah a cikin farkon lokacinta. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka fifita a gurin Allah da kuma manzon shi. Abin da Allah ya fi so da kuma manzon shi ya fi so shine afdalul a'mal, mafificin aiki a cikin ayyuka. Akwai ayyukan lada da yawa, amma wani aiki ne suna wannan yana daga cikin ayyukan da aka fi so shine as-salatu, yin kayi sallah fi awwali waqtiha, a farkon lokacin da. Kun san sallah ta rabu kashi uku, akwai awwal waqt, akwai na tsakiya, akwai kuma al-akhir, ma'ana lokaci na ƙarshe. To lokacin da aka fi so shine a farkon lokaci ɗin. Akwai al-muktari wanda aka zaɓa na time ɗin sallah, akwai kuma can gaba wanda yake a darura, ma'ana wanda suka shiga darura. To kaga ana son ka yi ta a farkon lokaci. Wannan shine Allah da manzon shi suke so, kuma shine mafificin ayyuki, yana ɗaya daga cikin mafificin ayyukan da aka lissafo su. Rawahu Tirmizi, Tirmizi ne ya rawaito mana wannan hadisin. To jama'a sai a mai da hankali ɓangaren ibada da kuma ɓangaren sallah. Wannan dai hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ƙara faɗa mana ne domin mu gyara addinin mu, mu gyara kuma ibadunmu, domin mu je mu tsira a filin kiyama.
Allah kuma ya tseratar da mu, ya kare mu daga wuta. Sai hadisi na gaba. Hadisi na gaba shine al hadisu sadisu wal 20, hadisi ne na 26. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, man taraka salata fala dina lahu. Duk wanda ya bar sallah, duk wanda ya bar sallah, fala dina lahu, to ba shi da addini. Duk wanda ya bar sallah, kana kayi kalmar shahada, kayi kaza, kayi kaza, ko kuma ka bar wa'annan ma duka, in dai ka bari ba ka yin sallah, to ya ce fala dina lahu, ba ka da addini, ba ka da addini. Saboda inna dina inda Allahil islam, lalle fa addini a gurin Allah shine addinin musulunci. Menene addinin musulunci? Min arkanil islam, yana daga cikin rukunnan musulunci, ma'ana sallah tana ɗaya daga cikin rukunnai ƙwaya biyar ɗin nan, ginshiƙin musulunci sallah. To kaga idan ka bar ginshiƙai a cikin, in ka bar wani ginshiƙi a cikin ginshiƙan nan ƙwaya biyar ɗin nan, to lalle lalle fa baka da addini. Man taraka salata fala dina lahu, duk wanda ya bar sallah ba shi da addini. Rawahul Baihaqi, Baihaqi ne ya rawaito mana wannan hadisin. To jama'a, sai a maida hankali da Allah ɓangaren sallah. Duk abin da za mu yi a rayuwarmu, kada mu manta da sallah, mu yi riƙo da sallah da kyau da kyau, insha Allahu Allah zai tseratar da mu. Kuma ba wai mu yi riƙo da sallah kawai haka ba, a'a, mu haɗa da wasu ibadu, kuma sallan mai kyautata ta yanda ya kamata. Wannan shine riƙo da sallah din. Allah cewa wa aqimus salata, ku tsayar da sallah. Wannan shine. Sai hadisin mu na gaba, al hadisu sadis sabi'u wal 20, hadisi ne na 27. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da mincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, la tadkhulul mala'ikata baitan, mala'iku ba sa shiga gidan da yake, gidan da akwai fihi kalbun, wanda akwai kare a cikin gidan, wala suratun, ko kuma sura. Rahul Bukhari wa Muslim. Bukhari da Muslim ne suka rawaito mana wannan hadisin. To jama'a, ga wani hadisi wanda ya kamata mu hankalta da wannan hadisin da kyau da kyau, saboda mala'iku, in ji manzon Allah ya ce mana, ba sa shiga gidan da yake akwai kare ko kuma sura, ma'ana a kwaɓa wani taɓo, a yi bebun misali kamar siffan mutum misali, ko siffan wani dabba, ko siffan wani abu. To mala'iku ba sa shiga gidan da akwai wannan a ciki, ko kuma kare. Nan anan malamai sun yi jawabi suka ce to karen da aka ce mala'iku ba sa shiga gidan da yake shine karen kawai da aka ajiye shi a gida. Amma malamai anan sun yi rakasun cewa sauƙi cewa akan kare in na farauta ne, ko kuma mai yin gadin gona wanda ana kashe gona ya gadi a dawo da shi, ko kuma karen da ya kasance ana farauta da shi. Malamai sun yi rakasun a nan gurin cewa shi wannan ba sa daga cikin wannan, mala'iku ba sa shiga, ba sa daga ciki. Wa sauran sai wa'in su karurruka daban wanda kawai ajiye su ake ana ciyar da su da sauransu, to wannan mala'iku ba sa shiga gidan da akwai wannan din. Wala suratun, sura kuma ya shafi abubuwa da yawa. In an ce sura yana ɗaukan abin da zaka ƙera shi da hannunka, ko abin da zaka je ka ɗauko ka zo ka ajiye da sauransu. To mala'iku ba sa shiga gidan da yake wannan sura wanda ba Allah bane ya halicce shi, kawai kai ne kai da hannunka, to mala'iku ba sa shiga gidan da akwai wannan. Sai hadisin mu na gaba, al hadisu saminu wal 20, hadisi ne na 28. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da mincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, khaliqin nasa bi khuluqin hasanin, ka shiga cikin mutane da kyakkyawar ɗabi'a. Rawahu Tirmidhi, Tirmidhi ne rawaito mana wannan hadisin. Yace khaliqin nas, ma'ana ka shiga cikin mutane, ma'ana ka baƙunta mutane. Idan zaka shiga jama'a ya kasance ka fito da hali mai kyau. Idan zaka baƙunce waje ya kasance ka baƙunce shi da hali mai kyau, bi khuluqin hasan, da kyakkyawar ɗabi'a, da kyakkyawan hali. Ana buƙata in zaka shiga jama'a ka shiga da kyakkyawan hali, ba mummunan hali wanda zaka je ka tuzuhin ba, wanda zaka cutar da su ba.
To jama'a, sai a mai da hankali da Allah, a zamanto masu kyakkyawan hali. Wannan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaga nan yana faɗa mana cewa mu kyautata me kenan, mu kyautata ɗabi'unmu da kuma na mutane. Ma'ana in zaka shiga jama'a ka je da hali mai kyau, a yi dariya, a yi wasa, wasan da bai fita daga hurumi na addinin musulunci ba, a yi dariya, dariyan da bata fita daga hurumi na addinin musulunci ba, saboda ana iya yin dariya da ta fita daga hurumin addinin musulunci, ko kuma a yi wasan da ya fita daga hurumin addinin musulunci. Ana son duk abin da za mu yi kada mu keta haddi, mu kuma wuce iyaka, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mu yawaita dariya, kuma ya hana mu yawaita fushi. Kuma za ka shiga jama'a ka yi wasa daidai misali da kai, a yi da kai, wannan shine. Kuma mu kyautata ɗabi'unmu da mutane, mu gyara ɗabi'unmu da kyau da kyau, wannan shine. Allah ya sa mu gane mu kuma mu gyara. Sai hadisin mu na gaba, al hadisu tasi'u wal 20, hadisi ne na 29. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da muncin Allah su tabbata a gare shi ya ce, wala takun man khanaka, kada ka ha'inci wanda ya ha'ince ka. Rawahu Zahabi, Zahabi ne ya rawaito mana wannan hadisin. To jama'a, wannan hadisi ne babban hadisi wanda yana mana magana akan rayuwarmu. Wala takun man khanaka, kada ka ha'inci wanda ya ha'ince ka. Ka kasance cikin masu tuba wanda kuma da yafiya. Idan mutum ya ma abu, ba a son ka rama sharri, saboda in kana rama sharri zaka koyi yin sharri, in ka koyi yin sharri kuma zaka dinga aikata shi a kodayaushe. Wannan shine wala takun man khanaka, kada ka ha'inci wanda ya ha'ince ka. Idan mutum ya ha'ince ka, kana ga ba za ka iya bari ba, gwara ka kai shi gurin shari'a a karɓa ma haƙƙinka. Amma kai ɗin ba a yadda ka bi ta hanyar cuta ka rama cuta ba, ba a yadda ba. Wala takun man kanaka, kada ka ha'ince mutum ya ma ha'inci, kai ɗin kada kamar ha'inci, sai ka kai shi gun da za a amar hukunci a karɓa ma haƙƙinka, ko kuma ka yafe mar, shi ya fi alkhairi. Kaga ka yafe, ga lada, ga kuma ka bi umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kuma ba za ka iya yafewa ba, za ka iya kaiwa gurin hukuma a karɓa ma haƙƙinka, ko kuma wajen babba wanda ya kai a kai mar ɗin. Wannan shine rawahu Zahabi, Zahabi ne ya rawaito mana wannan hadisin. Jama'a, sai a mai da hankali, a kiyaye ha'inci, a kiyaye cuta, a kiyaye yaudara, a yaudara mutum a ƙwace mar kuɗi, a yaudara mutum a kashe shi, a yaudara mutum a markaza. To jama'a, mu kiyaye dan Allah, mu gyara ɗabi'unmu. Wala takun man kanaka, kada ka ha'inci duk wanda ya ha'ince ka. Allah gyara mana ɗabi'unmu, Allah kuma ya sa mu gane mu gyara. Sai hadisin mu na gaba shine al hadisu salafun, hadisi ne na 30. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, tahadu tahabu. Rahu bin Asakir. Tahadu tahabu, ku bayar za a so ku, ma'ana ku bayar kuma ku yi soyayya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana jan kunnen mu a nan gurin, tahadu, kada ka kasance mai makal hannu, mai kirta, mai makwado a rayuwarka, wanda kana kyaf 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 ba ka san cire abu a wajenka wanda kuma ya kai a cire din. Kuma kar ka zamanto a mubazzarin, ma'ana mai wanda ya kasance yana albozaranci, ba a son kai haka. Kuma ba a son ka zamanto mai kirta ko kuma in ce mai makwado. Wannan shine tahadu, ma'ana ka bayar, ka dinga ba da abin hannunka, ba da wanda ba zai cutar da kai ba. Kuma tahabu, kuma ka yi soyayya, ma'ana ka so mutum, kada ka dinga ƙin mutane. Ko kuma malamai suka ce tahabu, ma'ana za su so ka. Suwa za su soka? Ma'ana shine wanda kake ba su abu fa, lalle in kana ba su za su soka. Kaga wannan duk kuma wani misali mutum ya gwada ya kalla, in dai kai mai kyauta ne a rayuwarka, insha Allah zaka ga jama'a suna bunka, suna son ka, suna yabanka. Wannan kuma yana ɗaya daga cikin halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana da yawan kyauta da kyau da kyau, yana da yawan kyauta, ba wanda ya kai shi yawan kyauta. Wannan shine tahabu, kuma za a soka. Rahu bini Asakir, bin Asakir ne ya rawaito mana wannan hadisin. To jama'a, Allah ya sa mu gane, Allah kuma ya kyautata ɗabi'unmu. Sai mu saurari hadisi na gaba na 31 zuwa na 40 insha Allahu. Allah ya sa mu gane kuma mu gyara.